Yanzu haka dai labari da ɗumi-ɗuminsa na tabbatar cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya fice daga cikin jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar NDC sabuwa. A wannan yammaci, Dr. Nasiru Yusuf Gawunan ya gama tattara kayansa ya zuwa jam'iyyar NDC. In dai ba ku manta ba, satin da ya gabata za a iya cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawunan da Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo suka yi join na jam'iyyar ta ADC bayan gamayyar wato a jam'iyyu da suka haɗu domin gangami na maganar yin maja, wanda kuma daga baya aka samu akasi inda jam'iyyar ADC ke fuskantar ƙalubale na shari'a da kuma rigingimu da suka kunno kai a cikinta, wanda hakan ya tilasta ma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Peter Obi ficewa daga cikin jam'iyyar ta ADC. Ana hasashen yanzu haka shine dalilin yasa wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ake tsammanin na iya samun tikiti na takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar NDC. Tuni dai Dr. Nasiru Yusuf Gawunan da magoya bayansa ya sanar da ficewa daga cikin jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar NDC da ake tsammanin cewa ita ce za a yi maja a cikinta. Yanzu haka dai 'yan majalisun tarayya sama guda guda 17 ne suka fice a faɗin ƙasar nan suka shigo jam'iyyar ta NDC. Jam'iyyar NDC dai da ake fuskantar cewa za ta iya fuskantar ƙalubale irin na rikicin cikin gida a jihar Kano. Sai dai akwai yiwuwar an samu sulhu tsakanin shugaban jam'iyyar NDC na jihar Kano Mai Riga da kuma ɓangaren Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Tuni dai za mu iya cewa 'yan majalisu 17 da suka shigo jam'iyyar ta NDC za su ƙara mata ƙwarin gwiwa da ɗaukaka, kuma hakan zai tabbatar da cewa ita ma ta zama babbar jam'iyyar adawa a Najeriya. Kuma ana tsammanin cewa daga nan zuwa sati 2 mai zuwa za a tabbatar da cikakken ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar NDC da kuma wasu 'yan takarkarin gwamna na jihar Kano da wasu jihohi a arewacin Najeriya. A yanzu haka dai Dr. Nasiru Yusuf Gawunan ya kammala shiga NDC.